Wane ne Abu Jahal? Saboda haka wannan irashi tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya je gurin manzon Allah ya gaya masa cewa ga abin da ya kawo ni, aka ce in zo gurinka. Manzon Allah ce, tashi mu tafi gidansa. Manzon Allah ya je gidan Abu Jahal ya ƙwanƙwasa ƙofa. Abu Jahal ya fito. Manzon Allah ya ce masa, ka san wannan irashi? Na san shi. Ya ce, to biya shi bashinsa. Ya ce to. Ya koma gida cikin gaggawa, ya ɗauko kuɗin irashi ya bashi. To lokacin da suka tura su wannan kafiran Maka, sun tura ɗan leƙe ya gano yaya ta kaya tsakanin Annabi da Abu Jahal. Nan take ya zo ya gaya musu cewa ai na ga abin mamaki. Cikin gaggawa Abu Jahal ya je gida, ɗauko kuɗi ya biya wannan irashi. Saboda haka da Abu Jahal ya fito ya zo gurin su, suke cewa ka ba mu kunya, ka ba mu mamaki, duk cika bakin da kake yi akan Muhammad, ga yadda ta kasance tsakaninku. Ya ce, ai ba ku ga abin da na gani ba ne. Yana yi min magana, wani katon raƙumi ya ringa gani a bayan sai na buɗe baki, ruwa zai haɗe ni. Da aka ba manzon Allah ya ce, tilkal mala'ikatu, ai mala'iku ya gani. Saboda haka waqta dahu nabiyyu dinal garashi, annabi ya nemi cewa ya biya bashin garashi. Wa qad sa'a bai huwa shirawu. Dama shi Abu Jahal siyarwarsa da siyarsa sun munana. Ba yadda za ka kai kasuwanci da Abu Jahal ba tare da ainihin ka ji cewa ya cutar da kai ba. Babu riba a ciki, babu samu, sai dai cutarwa. Wara al-Mustafa, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam atahu, ya zo masa da malam yanji min huduna wafa'in najaru, abinda annajaru gudu ba zai yiwu ba, ba zai tserar da shi ba, dunal wafa, face ya cika abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nema daga gare shi. To huwa ma qad ra'ahu min qablu. Ai dama wannan abin da Abu Jahal ya gani shine abin da ya gani kafin nan. Ai ya saba ganin irin waɗannan abubuwa na mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallama, na keciyar al'ada, abubuwa iri-iri wannan dama ya saba ganin su da gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan bai sa ya musulunta ya miƙa wuya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sai Busiri ya ce, ma ala mislihi yu'addul khada'u. Dama ai ba a kan irin Abu Jahil bane ake lissafa ainihin kurakurai. Shi kurakuran Abu Jahal ba za su ainihin kidanyu ba. Wa a'addat hammalatul hadabil bihira wa ja'at ka annaha alwarqa'u. Lokacin da matar Abu Jahal, a Ummu Qabi, ta zo da ainihin dutse tana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana tafiya uwa ana tunkuɗa ta, kai ka ce kurciya ce, irin ana tunkuɗa ta, irin tsuntsuwan nan mai baki da fari a jikinta, uwa ana tunkuɗa tana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dai ga Sayyidina Abubakar, amma ga Annabi kusa da Sayyidina Abubakar, Allah ya hana ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga dutse a hannunta. Duka wannan yana cikin ainihin alƙawarin da Allah subhanahu wataala ya masa na inna kafainakal mustahzi'ina. Saboda haka yawma ja'at gadba, lokacin ranar ta zo tana mai fushi, ta ƙulu tana cewa, a fi misliya min Ahmadin yuqalu hija'u? Yanzu irina akan misalin irina kwatankwaci na kamata a rawaito zagi daga bakin Annabi Ahmadu, ana zagi na? Lokacin da aka sabar tabbace da Abu Lahab ya aka sabar yan mar'atu hawafal hadar. To ta zo da wannan dutse a hannunta tana kumfar baki, za ta yi wa manzon Allah rotsin, tana cewa da suna bakar, ina abokin naka yake? A fi misliya min Ahmadin yuqalu hijau. Wa tawallat, haka ta juya wa mara atu, ba ta ga manzon Allah ba. To dama wa min aina tara shamsa muqlatun amya'u? Ta yaya muqlatun amya'u, ƙwaron ido makauniya, tara shamsa, za ta ga rana? Ai ita Ummu Qabi ainihin makauniya ce hakika. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kuma ai rana ne, rif'atan wa diyan sallallahu alaihi wa sallam. To ta yaya za ta gan shi? Summa sammat lahu al-yahudiyyatu shata wa kam sama shiqwatal ashqiya'u. Sannan ainihin wata da yahudiya ta ainihin yi wa manzon Allah sammu a cikin karfatar akuya. To dama albakan da yawa al'ashkiya'u, waɗanda suka taɓaɓɓu, samun shiki wata suke wa kansu tayin taɓewa.
Bacin kasance wata taɓaɓɓiya, sai gashi ta ƙare wa kanta ta yin wani taɓewar ta hanyar sawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama guba a cikin karfatar akuya. Fa aza az-zira'u, to lokacin da ta sa gubar, sai ainihin ita wannan karfata ta yada ma fihi, abin sharrin, abin da yake aka sa a cikinta na sharri, wannan guba kenan. Ta ga faɗa binudikin da furuci wanda ikifa'uhu ibda'u, ikifa'uhu ibda'u, ɓoye wasa shine bayyana wasa. Wato ta faɗa a sirce, amma wannan kamar bayyanawa ne gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ji abin da ta faɗa cewa an sanya sanaro a cikin ta, ita wannan karfata kenan. Wa bi kuntum min nabiyyi karim, amma saboda kyakkyawar ɗabi'a ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ita wannan al'ajma'u, wannan dabbar macen wacce ƙara ma dabba da ita, to lam tuqasas, ba a yi mata sakayya ba, bi jarhiha, da laifin da ta yi na sawa Annabi sallallahu alaihi.